Alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala nabiyillah, wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da wannan lokaci. Kamar kullum, wannan abu shine wanda muke bukata a koda yaushe, wanda yan Niger suke bukatan su rinka gani, lalle ganin tabbacin cewa abun da suke badawa na ayi amfani da shi saboda kare su, to ana kashe waɗannan kuɗi a cikin irin waɗannan hanyoyin. Abun da ɗan Niger ke bukata, a rika gwada mai ya rika ganin ina ne an kai da abu. Wannan publication in waɗannan kaya waɗanda aka tallafa, ƙwarai da gaske za su ƙara mana ƙarfin gwiwa fiye da yadda ake tsammani. Wallahi da kun san yadda mutane suke zarge-zargen su, da lalle yadda an ka fara nan kullum a yi publier an samu kaza, an samu kaza, an samu kaza, da za a ci gaba dai. Kuma yin wannan abun shi ke créer un esprit de confiance. Idan mutane suka yi ƙoƙari, suka zaburo, suka ba da nasu taimako, su ga ina aka sa abun da suka taimaka. To wannan abun da aka ɗauko, wannan hanyar da aka ɗauko ta publier abubuwan da ake saye, ƙwarai da gaske ita ce hanyar da za ta galvaniser mutane. Wannan shine abun da Burkina Faso ta yi, wanda ya créer confiance tsakanin President Ibrahim Traore da mutanen Burkina Faso. Wannan kuma shine hanya guda tak wadda za ta créer confiance tsakanin al'umma da shugabanni, surtout da institution in Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie. Ku diba da kanku, abun yabawa ne. Allah ka ɗaukaka ƙasanmu. Munafukan da suke cewa kaza kaza, to gashi yanzu an fara bayyanawa. Assalamu alaikum.
Jama'a, assalamu alaikum. Ku yaɗa mani bidiyon ga. Ina son ta isa ga ministre na communication da kuma na commerce. Wato yau kwana 2 mutane ke ta kawo min korafi akan kati na saidawa, ko in ce carte wanda zaka sa ga salula ka kira. Mutane sun nuna mini cewa da in zaka sai katin ka wurin mai shaf shaf, carte ta 100 francs, 100 francs kake badawa. Yanzu kuma sai ka ƙara dala 2. Shin wannan dala 2n da zaka ba mai shaf shaf tana shiga asusun gwamnati ne ko menene dalili? Da haka sai na tashi na hadu da wani mai shaf shaf, nace mishi, "Zo ka bani labari mai ke faruwa." Ya ce min gaskiya can baya su idan suka sai da shaf shaf ko carte na jika 10 ana ba su dala 100. Yanzu kuma in suka yi shaf shaf, abinda suke samu dala 60. Na ce yauwa. Na ce to yanzu dan Airtel ta rage muku dala 100 ta ba ku dala 60, shi ne za ku zo ku kuma ku caji talakawa? Na ce to idan kuna iyawa ku yi, in ba ku iyawa ku bari. Bai yiwa ne Airtel ta rage muku abin da kuke samu, ku kuma ku zo ku ce a gurin talakawa za ku kwato shi. Wannan bai yiwa ne. Da haka muna kai kuka mu ga minister na communication da kuma minister na commerce. Wannan magana a bincike ta a ga menene sila. Saboda mi idan Airtel ta rage muku, ku yi kokowa, ku yi tsaye. Nan muka ce ku zo mu yi tsaye mu yi kokowa. Mun san kamfanin nan suna cuta al'umma. Kuka kiya. In muka ce ku hito mu yi ville morte, kada ku sai da shaf shaf, mi boycott, ku kiya. Yau gashi abin ya iso gare ku masu shaf shaf. Don haka
Gaskiya makiya kun ji haushi, kun ji kunya, kun ji takaici. Jama'a, ku duba gani motocin nan da Baba Cani ya so ƙwaya 24, amma yanzu kana ganin cikin Nijar shiru kake ji. Ba a to aka yi celebration na sayan wannan motocin da Baba Cani ya yi ba. Amma yanzu kwanakin nan daga yayi magana ya ce da 'yan Nijar so na zama samu duk ɗan Nijar tura dala 20. Duk inda ka zamna zaka ji ana ta cewa wannan da mulki an ce sai an tura 20. To yanzu gashi abin arziki ya samu, ba za ku iya hoto ku yi magana ba, sai in sharrin mutum ya yi kuna iya yaɗa, amma ba za ku iya faɗin alkhairin shi ba. Nan ne matsalar mutanen mu kenan, ba za ku iya faɗin alkhairin mutum ba, sai dai ku ga sharrin shi. Yanzu da Allah da kun fito kun yi murna game da wannan abin, me ya fi daɗi? Yanzu ka duba gani motoci har ƙwaya 24 aka so. Da Mali ne aka sai su ko Burkina, da ana nan ana ta Mali ta so motoci ta sai abu ta. To ku yi tunani abin da zai damu ƙasar ku, ba abin da zai damu ƙasar wasu ba. Mutane ba ku da nazari ba.
Jama'a, da Allah ku min partage. Gaskiya ta saba yin halinta. Allah sarki ce nan, Allah mai ɗaukaka, mai komai, Allah mai yin komai. Alhamdulillah, mun gode ma Allah, mu 'yan gwagwarmaya.
Wanda ɗan gwagwarmaya Allah ya mishi wata baiwa guda wanda ba kowa san da ita ba, ba kowa zai iya shirye da ita ba, sai shi da ke yin gwagwarmaya ya fahimci wannan baiwa ne Allah ya mishi. Da malaman Allah, malaman al'umma talakawa, kamar ire-iren malaman su Sheikh Jafar Marigaya, su Albani, su Dr. Idris na Bauchi, Allah ya ji kansu da rahama. Suna gwagwarmaya kan al'umma, suna gwagwarmaya kan addini, suna nuna mutane demokarasi ba daidai ba ce. Demokarasi wata addini ce daban. Ana musu lala fahimta. Kamar ga irin wani matashi can na Suleja, Muhammad bin Muhammad, yana nuna muku ka ankare, sai wanda kwakwalwar shi take buɗe, wanda kwakwalwar shi take toshe ba zai fahimci wannan abun ba. Demokarasi addini ce kamar yadda Musulunci yake addini. Wani addini ne na manya-manyan Yahudawa waɗanda ke juyar da duniya a cikin iko Allah da suka ga dama wanga lokaci. Wannan alkawali ne na Allah. Yahudawa ya ba su dama duka da za su iya juyar da duniya, saboda duniya ita ce tasu wanga lokaci da ake. Kenan demokarasi addini ce, dan shi ba mu tare da ita yau, ba mu son ta gobe. Lokacin da su ɗan gwagwarmaya kibanna na Najeriya sun kai to suna maganganu, akwai cikin wanga malami da ni kafe muku, Aliyu Kaduna wanga. Muna kyautata mishi zato lokacin da yana maganganu, muna ga yana tare da mu, mu talakawa, yana tare da mu, muna kyautata mishi zato. Ashe ƙasa can ba haka ba ne, akwai abin da ke faruwa ƙasa. Ya zo ya huda muna kunne da yana tare da mu can ƙasa, kuma ashe ba haka ba ne. To bai tashi cin mutuncin demokarasiya ba, ya fahimci cewa demokarasiya addini ne na daban, sai yanzu da abin ga ya faru gare shi. Dama ba za ka taɓa fahimta duk abin da aka kwatanta maka sai kwatankwacin wannan abun ya faru gare ka, sannan za ka fahimta cewa abin da 'yan gwagwarmaya ke faɗa maka. Baiwa da Allah ya muna mu 'yan gwagwarmaya shine hangen nesa. Wannan baiwa Allah ya muna ita, mutum ka so ko kakka so, ka mutu ko kakka mutu, wannan haka take. Baiwa ce wadda Allah ya yi muna mu 'yan gwagwarmaya. Duk wanda ya sa kanshi gwagwarmaya, Allah ya mishi wannan baiwa. Kishi Allah shi ke sa, sai ga wani namiji yana da iyali, amma iyali ta yi abin da ta ga dama, saboda mina Allah shi ke zaɓa wanda ya ga dama ya sama kishin iyalin nashi da al'ummar tashi. To haka baiwa, duk wanda Allah ya ga yana kishin al'ummar shi, to sai Allah ya sa mishi wannan baiwa ta hangen nesa. Da magabata shugabannin na yi waɗanda ga shi ma ƙasashen su ciwo, suna hangen abubuwan da za su faruwa ga al'ummarsu, na wanda ba su son wannan abun ya faru ga al'ummarsu, suna musu hangen nesa, suna musu hannun ku mai sanda. Amma duk lokacin da Allah ya toshe kwakwalwar al'ummar nan, ba za su iya taɓa fahimta, sai lokacin da sun ka rasa wannan shugaba za su iya su fahimci abubuwan da suke hango musu. Ga maganganun shi nan, kamar wani babban wali ne, kamar wanda ke karɓar wahayi, sannan kuma ƙofar wahayi an ruhe ta. Yanzu Aliyu Kaduna ya to yana tsine ma 'yan demokarasi, yana ɗebe musu albarka saboda wannan abu ya faru gare shi. Amma can baya lokacin da muke kwatanta musu demokarasi addini ce, ba ta son musulmi, ba ta tahiya da musulunci, ba su tare da mu, 'yan siyasa nan ba su kamnan mu, ba su son mu, kawai su kansu sun ka sani da addinin nasu demokarasi. Ana hito ana kalubalantar mu mutane, duk mai ra'ayin bai son demokarasi bai son zaman lahiya ne. Wai kana iya ka rayu ƙarƙashin mulkin demokarasi. Kirista yana iya mulkarka, ba shi ke nuna cewa kai Kirista ba ne, ba shi ke nuna cewa kai Kirista ba ne. Duniya ce ke tahiya haka, amma kai baka ra'ayin Kiristanci. Mu musulmai ne, muna faɗa da demokarasi har kwanan gobe, ba mu ƙamna ɗan siyasa ko ɗai. Ga magana shi nan, ku saurare ta.
Lafiyar mulkin soja, in ba ku yin daidai, Allah ya kawo wani soja mai zuciya ya tuntsurar da ku. Kun daɗe ba ku kai ni prison ba. In dai ba ku yin gaskiya, Allah ya kawo wani soja mai zuciya ya tuntsurar da ku. Duk wannan ƙarya a daina. Kuna ta ihu demokaradiyya, demokaradiyya, ma ba ku iya ba. Maƙaryata, mayaudara, mazambata, maha'inta, ɓarayi. Za ku sani wallahi alƙiyama za ta tsaya. Kuma Allah ta'ala ya ce yana tunkuɗe wasu azzalumai, Allah zai kawo mai ƙarfin da zai tunkuɗe su. Kuma mun gani a wasu ƙasashe. Bai yiwuwa ku ta zalunta al'umma wai da sunan demokaradiyya. Ku demokaradiyya ma ba ku bi, sai yunwa, sai talauci. Kwanan nan yaro ya rasu a hannuna, yaro na ne, na kawo shi National Hospital. Wallahi ya kai awa 1 yaron yana cikin wani hali, daga nesa aka zo da shi. Wallahi a sa masa oxygen ya gagara har yaron ya rasu. Ina faɗa maka nawa ne. Akwai yarinya da yanzu ta tasa ta kai budurwa, na kai ta asibitin gwamnati a Kubwa, Da asibitin kuɗi da nan cikin gari asibiti biyar, wallahi babu inda aka karɓi yarinyar. Idan wanda yake Abuja haka yake shan wuya, ina wanda suke ƙauyuka? Ya labarin su? A ina asibitin yake? A ina karatu yake ga ɗan talaka? Ƙarya iri-iri. Ni ban taɓa ganin maƙaryaci ba a duniya irin ɗan siyasa. Duk duniya an ka tara ce ka nemo maƙaryata mota guda, ɗauki ɗan siyasa ɗaya ka kai, ya wadatar da sauran. Maƙaryata ne.